الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بعهد الله إذا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Abu na gaba shine zan kirawo Professor Ibrahim Mai Bushira domin ya yi mana bayanin makasudin lakcar da taken lakcar da za a yi a wannan farfajiya insha Allah. Akaramkallah, wale tafaddal mashkur.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan haka, mai girma Professor Sheikh Malam Umar Sani, mai girma limamin wannan masallaci mai albarka, masu girma manya-manyan baƙi, manya-manyan al'umman manzon Allah, manya-manyan ɗalibai masu tarbiyya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gashi cikin ikon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya kuma tara mu yau a wannan bigiri, wannan gida na Alhaji Abbas Tijjani Madabu mai albarka, wanda ake gabatar da wato lakcoci na tarbiyya, lakcoci na haɗa kan musulmi, lakcoci na sanin haƙoƙin juna. To yau kuma Allah ya kawo wata munasaba wanda shi a gidansa mai shirya wannan alkhairin zai aurar da ‘ya'ya guda biyu mata, ‘ya'yansa ‘yan mata guda biyu masu albarka. Sai zamanto ya dace da wannan lokaci. Alhamdulillah, muna godiya Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan biki da za a yi na wa'annan ‘ya'ya zai zama ya ɗauki albarka da alkhairi, albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Babban abin da ake so dama in an zo biki, zamanto iyaye sun tsaya an faɗakar da ma'aurata, amarya da ango ko amare da angwayensu, a faɗa musu menene haƙoƙin da yake kan maza akan matansu, menene haƙoƙin mata akan mazansu. Zamanto an koyar da maza, an koyar da mata, an faɗakar da su. Shine hanyar zaman lafiyarmu, shine hanyar tabbatar da gidajen aure sun ci gaba, saɓanin yadda muke gani yau An sauka daga wannan layin, an koma layi kawai na taruwa a event center, a yi ta rawa tsakanin iyayen amarya da iyayen ango, ana rawa ana juyi. Saboda haka aure daga an yi shi a cikin sati 3, wata 1, wata 3, aure ya mutu ya lalace, duk komai ya mutu ya ɓaci. Me yasa? Saboda an sauka daga tsarin da manzon Allah ya tsara sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan wato muhadara qayyima da malam zai yi mana ita, zai mana bayani ne akan wato sanin haƙƙoƙin aure ga ma'auratan da al'umma kuma gaba ɗaya. Shi ne yake ba da zaman lafiya a gidan aure, shi yake tabbatar da aure ya zamanto ya tsabtata, ya gyaru. Amma ran da duk zamanto al'umma ba su bi wannan layin ba, na tabbatar muku wallahi haka za mu ce kullum ana ta aure yana ta ɓaci. Allah ya kiyaye mu. Na taɓa ji a Jos wani Kirista yana faɗa a cikin ECWA Church, yana cewa auren mu ba irin auren musulmi ba ne, ba auren masallaci ba ne. Ours is ordinance marriage. Su auren masallaci da sun yi sai auren ya mutu ya lalace, amma su nasu in suka yi na Kiristoci sai ya tabbata idan goma baya lalacewa. To bai san cewa na masallaci ne yake dawwama ba, nasu ne yake lalacewa ba. Yawa na masallaci in dai an bi tsarin masallacin, an bi tsarin manzan Allah, to wannan har abada har lahira sai ta kasance mata auren wanda ya aure ta insha Allah ta'ala. Za mu saurari malam kamar da aka saba insha Allah cikin nutsuwa, kowa ya saurari abin da za a faɗa na gida da na waje, saƙo ne gaba ɗayan al'umma.
Allah ya saka da alheri, Professor Ibrahim Mai Bushira. Yanzu zan gabatar da Professor Umar Sani Fagge, fale tafaddal mashkur. Akaram kallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. A wannan munasaba ta sanin haƙoƙin aure da aiki da su shine tushen kwanciyar hankali da zaman lafiya. Abin da nake so na jawo hankalinmu shine duk ilimin da za ka ba wa mutum, in babu abu guda biyu a cikinsa, wannan ilimin ba shi da amfani. Ilimi na farko shine wanda zai san mahaliccinsa, ya san haƙƙin mahaliccinsa a kansa. Ilimi na biyu, ya san kansa shi mutum ɗin. Duk wanda ran da mutum bai san kansa ba, to bai san ciwon kansa ba. Duk abin da zai dinga yi a rayuwarsa na takaici ne kawai, shi zai dinga rusa kansa da kansa fiye da yadda maƙiya za su rusa shi. To don haka wannan lecture da za mu yi yanzu za ta ɗauki waɗannan abubuwan na fahimtar hikimar mahaliccinmu wajen halittar bayansa da yi, da kuma mu san kanmu. Abu na farko a wannan lecture dangane da angwaye da amare da kuma sauran al'ummar musulmi shine mu san meye manufar halittar mace da namiji. Allah subhanahu wata'ala faɗa mana yake a cikin Alƙur'ani cewa Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. A cikin komai bibi muka yi, mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji. Ta hanyar haka za mu faɗaka mu gane hikimar Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne tunƙwal. Shi sa ayoyin da ya gaba sai ya ce fafirru ilallahi, ku gudu gurin Ubangiji. Duk abin da ka sani yana buƙatar wani, sai sun haɗu da shi sannan rayuwarsa za ta yi. Wannan lantarkin yanzu da muke ganin haskensa da wannan amsa kowar da take yi muke ji, sai da aka haɗu da na mace da namiji, shine negative da positive, da Larabci shine salib da mujab, suka haɗu sannan lantarki yake. Wannan iskar da muke shaƙa mace da namiji ce. Inda zai raba su ta zama gwauruwa, abu ɓaci zai yi. Sai a jirgin ruwa ne kawai Allah yake raba auren iska sai ta zama gwauruwa, jirgin ruwa sai ya tafi lafiya. In 'yan cikin jirgin ruwa suka sangarta za su miƙe ƙafa sai haɗa auren iskar. To sai koma ya koya koma ga Allah ana ta ambatansa, to sai raba auren iskar sannan jirgin ruwa zai zauna lafiya. Sannan itatuwa da muke gani da shuke-shuke, iska ce take haɗa aurensu ta hanyar 'ya'yan ta ɗauka ta sai 'ya'yan itatuwa su yi 'ya'ya kwantsar ai ta ɗiba. Haka tsuntsaye, haka dabbobi. Ubangiji subhanahu wata'ala wannan manufar da i a wajen mutum, shi aure shi yake bambanta shi da dukkan sauran halittu gaba ɗaya. Domin fitowarsa duniya mutum da shi da ta dabbobi da ta tsuntsaye da ta ƙwari iri ɗaya ce, shine haɗuwar mace da namiji. Amma shi mutum a halittar Allah ya fi kowa, don haka hanyar fitowarsa duniya sai an fifita ta akan ta sauran. Shine Ubangiji ya shar'anta aure. Waɗanda suka girma aure a cikin halittar Allah biyu ne rak, su ne Annabi Adamu alaihi salam da Nana Hauwa. Sannan kuma su ne farkon wanda suka fara yin aure a cikin halittar Allah subhanahu wata'ala a cikin mutane. Sannan kuma duk wanda ya zo duniya ta wannan hanyar, to ya zo ta kyakkyawar hanya, ya zama ɗan cikin gona wadda ake kula da ita, a sa mata taki, a nome ta, a cire mata ciyawa. Amma wanda duk ya zo ta ɓarauniyar hanya ba wannan ba, to ya samu kare da ba sarkin ɗorin duniya da zai ɗora shi. Aure shine fifita ɗan adam akan sauran halittu. Saboda haka manufar halittar mace namiji samun ƙaruwa, amma sai Allah ya shar'anta a mutane sai ta hanyar aure. To wannan shi ake so ango da amarya su san wannan. Na biyu, meye manufar yin auren? Shi kuma aure manufarsa shine wanzar da iri, irin ka iraye a duniya ya ci gaba, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, har zuwa tashin alkiyama. Munan ba wannan auren to iri karewa zai. Shi sa masu iya magana suke cewa haihuwa sammun mutuwa, ba dan da haihuwa ba da iri ya kare. To shine manufar yin aure. To in ka yi domin samun iri naka ya tabbata, to za ka girbi alheri kusan guda huɗu. Na ɗaya, in ka haihu, wayannan 'ya'yan da ka haifa za ka ɗora su a kan hasken Annabi alaihi salatu wassalam. To waɗannan 'ya'yan, ko da mutum ya mutu an rufe fayil ɗinsa, an rufe shafinsa, to ta ɓangarensu ba za a rufe ba. Za su zama sun ci gaba da yi masa addu'a da alheri. Har a filin alƙiyama zai iya tambayar mala'iku, wannan ƙasaitaccen muƙami da na kai, ni dai na tabbatar ban yi wannan aikin ba. Sai su ce masa addu'o'in 'ya'yanka da ayyukan 'ya'yanka su suka kai ka. Domin in ka ce ɗanka yi sallah, in dai ya ɗora akan yin sallah, in an ba shi 10, to kai 20 za a baka. In yi azumi an ba shi 100, kai 200 za a baka. Duk abin da sai an ninka maka. To saboda haka ana yin aure a samu iri, irin ya zama irin wanda ake buƙata a samu wannan. Sannan idan ya mutu yana ƙarami, to ya zama zuhuran wa farɗan liwalidai, ya zama ajiyar lada kuma ya zama mai tare ga iyayensa.
In kiyama ta tashi, an kai shi kafalatar sina Ibrahim alaihi salam, za su zo su tsaya a ƙofa aljanna, sai Ubangiji ya ce ya ba su ceton iyayensu su shiga aljanna tare. To ana samun wannan alherin a wajen ɗa da aka haifa. In an mutu an bashi, ya zama zai dinga addu'a. In ya mutu yana ƙarami, nan ma kuma ya zama alheri ga mutum. Sannan abu na huɗu, na uku shine ka yi aure don ka haihu, don ka tabbatar wa Allah da manufarsa da ya halicci mace da namiji, daman iri yake so ya tabbata. Wannan niyyar ita ma sai Allah ya baka lada. Sannan na huɗu, Annabi alaihi salamu ya da mu: tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku gurin sauran al'umma a filin alkiyama, ko ku zan yi alfahari da ku gurin annabawa gobe alkiyama. To ka yi aure don ka haihu domin burin Annabi alaihi salatu wassalamu ya cika, wanda kullum yana cewa: arju an akuna a kasaran nabi'i na taba'an, ina so na bi sauran da fa sauran annabawa yawan mubiya. To wayannan guda hudun kowannen su sai Allah ya baka lada a kansa, shine munafar aure. Sannan manufa ta biyu shine al-ihsan, katangance ka noce zama katangantacce, al'aurarsa an kare ta, amana da take ciki ya saka ta a inda Allah yake so, bai je ya saba Allah da ita ba. Saboda haka abin da ake girba shine ridwanullahi, yaddar Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya aure zai fita daga cikin sahun 'yan ta'adda a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya saka al'aurarsa inda Allah bai yadda ba, to a gurin Allah ɗan ta'adda ne, sannan kuma abin zargi ne, sannan ya fita daga cikin sahun muminai. Amma in ya aure, ya tabbata a cikin sahun muminai, sannan ya fita daga cikin 'yan ta'adda, ya fita daga cikin wato ababen zargi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: qad aflahal mu'minu allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum lizakati fa'ilun wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. A ƙarshe sai ce: wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Wanda suke kare al'aurarsu sai ga matansu na aure ko kuma a mulkin damci. In ta mulkin damci ne, shi ma halak ne. Amma wanda suka yi wannan, Allah ce gairu malumina, ba ababen zargi ba ne. Sannan manibta gawara a zalika fa ulaika humul adu, wanda duk ya tsallake wannan bin ya biya buƙatar sha'awarsa ta wajen wannan, to wannan yana cikin 'yan ta'adda. To kaga aure ya tabbatar da mutum a cikin sahun muminai, wanda in an je ƙarshen tafiya, Ubangiji sha ula'ika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa wa fiha khalidun. Sune magada. Me za su gada? Ita ce Firdaus, za su dawwama a cikinta, ita ce makwara aljanna, wadda Allah bai bata wata siffa ba sai kalma ɗaya: la yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar wani sauyi. Duk abin da yake cikin ta ba ran da za a kure shi a ga cewa wani samfur ake nema. To muminai su za su kai ga wannan. To wanda ya aure ya tabbatar da kansa a wannan, don haka ake ɗaukansa ibada. Sannan kuma gayyata ce ta Ubangiji ta shiga aljanna. In ka duba Suratul Baqara, Ubangiji ya ware waɗansu ce ba za a aure su ba: la tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum. Allah ce ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi iznihi. Saboda haka aure gayyata ce, invitation da goro Allah yake ba kowa ya zo ya tafi aljanna. Dan haka ya ce kar a auri mushrika mace, kar a aura wa mushriki namiji ya mace musulma, domin su wannan jawo mutane suke shiga wuta. Allah kuma yana gayyatar a zo a shiga aljanna a samu gafara. To aure yana ba da wannan. Sannan ma'aurata su sani cewa ciyarwa a gidan aure, mai gida ya ciyar da iyali, tunda an ɗora masa wannan nauyin a kansa, ya fi komai lada. Da abin da Allah yake ba da lada ba a kan wani gidan aure ba.
To Annabi alaihi salam da kansa ya ce ɗauko kuɗin ka raba huɗu, kashi ɗaya ka sai bawa ka ‘yanta, duk gaɓoɓin bawan sai sun fanshe ka gobe kiyama, sau ka ba magana shiga wuta. Kashi ɗaya sai abinci ka bawa miskini ya ci, idan ya ci in kiyama ta tashi kowane abu da ka bashi da ƙwaya-ƙwaya za a auna. Ƙwaya ɗaya ta shinkafa in an tashi saka ta a sikeli za a kwatanta ta ne, za a auna ta ne da duwatsun duniya, sai ta rinjaye su wajen nauyi. To in ka ci da mutane nawa za ka samu? Sai na cin abin da za ka tsallake dangarma ka shiga aljanna. Don Allah na shafa laqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw id'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. To duk wannan ya kunshe shi. Kuɗi na uku shine ka ciyar da su fi sabilillah, hanyar da addini zai yaɗu, ka narka dukiyarka a nan. Duk abin da aka bawa masu wato jihadi fi sabilillahi haka za a baka kai ma. In sun yi tafiya a miƙe ɗoɗar ladansa daban, in sun haura tudu ladansa daban, in sun gangara ladansa daban, in sun haura kwari ladansa daban, in sun gaji ladan gajiya daban, in sun zauna sun huta ladan hutawar daban, in sun ji yunwa ladan yunwa daban, in sun ci abinci sun ƙoshi ladan cin abincin a ƙoshi daban, in sun ji ƙishirwa ladanta daban, in sun sha ruwa sun ƙoshi ladansa daban. To duk abin da Allah ya ba su sai ya baka. Na huɗu sai ce ka ba iyalinka, sai ce wanda ka ba iyalinka a gurin Allah duk ya fi wa'ancan. Saboda haka mutum yana cikin alheri in dai mai aure ne, namiji sai ya kiyaye wannan. To sai kuma wani abin da yake cikin aure shine al-ittisalul jinsi, shine biyan buƙatar auratayya. Namiji ya biya matarsa buƙata, ita ma ta yadda ya biya buƙatarsa. Shi ma wannan a sani ibada ce, kuma ba shi da lokaci da shari'a ta ƙayyade. In ka ji ana cewa banda wata kaza, banda rana kaza, wannan kawai camfe-camfe ne da bokanci, ba shari'ar da Annabi alaihi salam ya zo da ita ba ne. Abin shari'ar da Annabi alaihi salam ya zo da ita, lokacai uku ne ba a saduwar aure. Lokaci na ɗaya shine lokacin da macen take cikin al'ada ta haila ko kuma tana cikin jinin biki na haihuwa. To wannan an hana, don fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Saboda haka wannan ce, sai kuma jinin biki an hana. Wannan ita ce fuska ta ɗaya. Fuska ta biyu sai an yi itikafi. In ana cikin itikafi, la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. In ana cikin itikafi ba a saduwa da iyali. Sai fuska ta uku shine lokacin da aka yi harama da haji ko umra, shi ma an hana ma'aurata biyan buƙatar aure. Amma in aka wuce wannan to babu lokaci. In haka masu shari'a suka ce in aka ɗaura aure aka ƙayyade lokacin saduwa, a ce ko sai da rana ko sai da daddare, wannan auren babu shi a shari'a. Sai an bar shi a buɗe, domin shine agaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Zamani da yake zuwa a ɗaura wa yarinya aure, yan uwan uwarta ko ƙawaye su zo su ƙayyade mata har a yi mata timetable a ce wai zai tsofar da ita, kar ta bari ya biya buƙata, wannan shedanci ne kuma haifarwa da al'ummar musulmi musifa ce wannan. Saboda haka babu lokaci, ibada ce. Sannan wanka na janaba in an sadu, wannan shi ma ƙasaitacciyar ibada ce. Ubangiji subhanahu wataala a gurinsa babu wata amana da ɗan adam yake riƙewa irin ta wankan janaba. Domin liman mutum ko shine limamin ƙasarsu, in ba wankan janaba ba wanda zai sani, ba za a sani ba. Amana ce tsakanin bawa da mahaliccinsa. Shi yasa wanda duk ya samu janaba, ko mace ko namiji, in dai ya shiga zai wanka, sai Allah ya gaya wa mala'iku, kun ga wannan bawan nawa mai jin tsoro na ne ko mai ƙaunata ne, abin da na gaya masa gashi yana yi, saboda haka ku zama shaida kafin ya fita daga ban ɗaki na yi masa gafara. Sannan kuma duk ruwan da ya ɗiga Daga jikinsa sai an ba shi hasana 12 har ya gama. Saboda haka alheri ne a cikinsa babba. Sannan saduwar kanta, Annabi alaihi salam ya ce fi buɗe ahadikum sadaqa, ɗayan ku ya ji sha'awa ya biya buƙatar sha'awar, sadaka za a bashi. Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, ayati ahaduna shahawatahu yakunu lahu fiha ajrun, yanzu mutum ya biya buƙatarsa ya more ya hole sannan a bashi lada? Sai ce to ku tsaya ku duba ku yi kiyasi, idan ya je ya saka ta inda Allah ya haramta za a rubuta masa zunubi? Suka ce i. Sai ce to tunda za a rubuta masa zunubi ko in ya je ya aikata alfasha, to haka in ya aikata aure ya biya buƙatar aure haka za a bashi lada. Tudbihu gadabar rabb, sannan kuma tudbihul khadi'ata, yanda ruwa yake kashe wuta haka sadaka take kashe zunubi, take munar mutuwa. To da haka aure duk wayannan abubuwan ake samu. Dan haka ya kamata mata su kiyaye wayannan abubuwan, maza su kiyaye irin wannan abubuwan. Sannan Iblis yana zuwa yi wa mace illa. Mai gida zai yi kiranta sai ta yi gaddama. In ta yi gaddama ko daga baya ta bar shi yayi, to in ciki ya samu, in ta mutu a wannan juna biyun to bace shahada ba. Ina so mata su kula da wannan sirrin a ciki da Iblis yake zuga su. Ita mace Allah ya gine ta ne akan dako, shi kuma namiji an gine shi ne akan wato ingiza abu, nan da nan zai ingizu. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce duk matar da mijinta ya kwana yana buƙatar ta bata bashi izini ba, to za ta kwana mala'iku suna tsine mata duk gabaki ɗayansu, kuma Allah zai fushi da ita sai mijin ya sauko. Saboda idan ta hana shi, shi ɗabi'arsa sai ingizu, ita kuma ɗabi'arta ce dako, sai ta shekara tana son abu amma ba za ta yi ba. Ko mutum mace ko ta mutum ko ta dabba haka suke. To haka sai Annabi sai ya kwaɓe ta, kar ta je ta yi wannan abun sai ta cutu. Yasa wata rana na taɓa je an yi wa wani tambaya cewa tunda aka ce za ta gamu da wannan, sai wasu mata su kuma suka ce wai to namiji fa? Sai malamin ya ce shi ma haka za a yi masa. Na ce ba haka ba ne. Ya Annabi sai mai ilimi ne, da maganar sanin halitta yake yi, cewa ɗabi'ar mace ce wannan sai ta cutatar da shi. Sannan abubuwan da suke saurin kashe mutum in suka toshe, mani yana ciki, jini yana ciki, atishawa tana ciki, duk waɗannan suna saurin kashe mutum, kumallo yana ciki, in ya tare yanzu na mutum ya mutu. To haka aka ce ta ba shi dama kada wannan abin ya faru. Sannan kuma ba za a buɗe masa ƙofa ya je aikata alfasha ba, amma in ta toshe wannan sai ya je aikata alfasha. Shi yasa duk garin da kaga gidajen karuwai sun haɓaka, to matan aure ne suka gina gidan, matan aure ne suka dasa gidan, matan aure ne suke ba wa gidan ruwa, gidan karuwan yake yabanya. Da sun ba wa mazajensu dama, to da wannan ba za ta faru ba. Wannan ina fatan mata su kula da wannan, mazaje su kula da wannan. Da sai ko mu'ahilat, wace siffa namiji zai cika a ba shi aure, wace siffa mace take cikawa a aure ta, banda wa'anda Allah ya haramta, wa'annan daman dangi ne da kusaci, hurimat alaikum ummahatukum, wannan to sai wanda akwai auren a tsakani, wace siffa ake so ya zama yana da ita. Su maza sai sun zama muhsinina gaira musafihin wala mutakhizi akhada, kamammu, ba masu aikata alfasha ba, ba masu riƙon ababen goya ba, abokan goya ba. Namiji baya alfasha, wanda baya zina to shi yake ba aure. Su ma mata muhsanati gaira musafihatin wala muttakhizati akhada, sai sun zama ba su da wannan. Haka Ubangiji a cikin Suratul Nur sai yake cewa kar a wato a auri mata wa'anda mace in tana aure wato mai zina, mazinaciya ba za ta yi aure ba. Duk wanda ya aure ta to ya aure, wato aurensa ya zama zina ne ko kuma kafirci ma. A ƙarshe sai ce hurrima zalika alal mu'minina azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Shi wanda yake aikata alfasha irin wannan ya fito aka sani, Sannan ya zo ya nemi aure, mace ta yadda za ta aure shi. In ta yadda za ta aure shi, to ɗayan biyu. In ma ta yadda waccan ayar da ta ce muhsinina gaira musafihin, ta tace sai wanda ba shi wannan, ta yadda ayar gaskiya ce, amma son zuciya sa za ta aure shi, to wannan auren nasu ya zama zina. In kuma ta ƙaryata ayar, to ta kafirta. Shi ma haka, in mace tana wannan, yadda zai aure ta, ya san ta fice a wannan ɗabi'a, kuma yadda zai aure ta a haka, to shi ma in ya yadda da waccan ayar, auren nasu ya zama zina. In bai yadda da ayar ba, ya zama kafirci. Shine la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima zalika alal mu'minina. Wannan yana da kyau a lura da shi sosai, cewa abubuwan da ake da suka fito mana daga ƙasashen Rasha da ƙasashen Amerika, wanda Peace Corps suke zuwa su yaɗa su, a yi ta yi ana koya mutane wa'annan ɗabi'u marasa kyau. Namiji ina jin wato gangar jikinsa tasa ce, da abin da ya ga dama ya yi. Mace tana jin gangar jikinta, da abin ta ga dama ta yi. Saboda aure ba shi da alfarma irin wannan. Mai auren sai ya je aikata laifinsa, mara aure mace namijin ma ya je aikata laifinsa. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka sai waɗanda suke kuɓutattu, lafiyayyu, masu tsoron Allah, wanda ba sa aikata wannan, to su ne suke yin auratayya. To sai na uku shine sanin wajiban da yake kan ma'aurata, sannan kuma da aiki da wannan. Shi namiji, abin da yake kansa na mace shine ya ba ta gurin zama, sannan ya ɗauki nauyinta, ciyarwarta da shayarwarta da tufatarwarta yana kansa gwargwadon ikonsa, sannan biya mata buƙatar auratayya yana kansa. Waɗannan wajibi ne akan miji ya zama ya kiyaye su kuma ya bayar. Saboda haka namiji ya zo ya auri mace, a gama biki a buɗe kai, ya saka ƙafa ya tafi neman kuɗi wata ƙasa ko wani gari, ana can ana ziga shi, ana angon ba, ana tattafawa, shi kuma ya bar amarya a nan. Kaga ya cuce ta. A lokacin tana kan gane ta, tana amarci, ya tafi ya barta. Ba a yarda da wannan. Sannan idan wani abu na larura ya sa ya bar gari, to kar ya wuce wata 6, domin in ya wuce wata 6 zai cutatar da ita a wajen biyan buƙata ta auratayya. Sannan in yi fushi, wani abu ya haɗa shi da ita, ya ji haushi, ya ce ya daina yin wanka saboda ita, Ubangiji ya ce arba'ata ashhur, wata 4 na baka. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhur. In wata 4 cika bai dawo ba, to magana za ta iya zuwa gaban alƙali, abin da alƙali yanke hukunci da shi za a yi aiki. Saboda haka wannan abu yana da muhimmanci. Sai na Umar radiyallahu anhu ya taɓa zuwa yana asas, shine patrol da daddare, sai ji wani gida mace tana waƙa, tana ce ta dawala hazal lailu wasu wadda janibu, wannan daren yayi tsawo kuma sassansa sun yi duhu, duhun duhu nunu. A'a, wa'arraqani Allah khalila ulaibu, kuma na kasa bacci saboda masoyi mijina baya kusa da ni, balle in yi wasa da dariya da shi. Tace fa wallahi laulallahu anni uhibbuhu lahu rika min hadha sariru jawanibu. Wallahi ba dan ina jin tsoron Allah ba, da na kira wani mutum ya girgiza gadon nan. Suna Umar hankalinsa ya tashi ya koma gida, ya tambayi iyalinsa, mace wata nawa take mai miji baya kusa da ita? Suka ji kunya, ce a'a, hukunci zan fitar. Sai suka ce idan mai tarbiyya ce, tana da tarbiyya, wata 4 ne, wata 5 za ta yi. Mara tarbiyya ko daga wata 4 shikenan. Shine zo ya doka, ko yaƙi ake na musulunci, ba a bari mutum ya kai wata 6 sai ya da gida saboda maslahar matarsa, kar a cutatar da ita. Wannan akwai buƙatar mazaje su fahimci wannan, mata ma su san wannan. Sai abu na huɗu shine ashiruhunna bil ma'ruf. Mazaje su dinga wa mata mu'amala da ma'arufi yanda shari'a take so, da barkwanci da annashuwa da jin daɗi da miƙa da duk abin da ake buƙatar zai faranta rai, to shi ake. Duk wanda yake so ya ga wannan sai ya je ya karanta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ga yanda yake tafi da iyalinsa alaihi salatu wasalam, ya hira da su, a tattauna da su, har a dinga barkwanci ana raha, suna masa tambayoyi, Yana ba su ansa, shi ma ne musu tambayoyi alayhi salatu wassalam ruwanullahi alaihim, yana ba su ansa. Har in abun kishi ya faru, yakan shiga, yakan haskaka wa kowace ga yadda zaki fita in wance ta saki a rintsi, ga yadda zaki mata. To dai yana yin wannan alayhi salatu wassalam, ko yana yin haƙuri da su da duk abin da suka yi. Sannan in wani abu ya goge bakinsa, wani abu da yake jikinsa mai lungu, sannan ya shafa turare, ko yaushe a dinga shi kwas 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 kwas. Sannan mai yawan fara'a, kar a bar shi ya zama turbin koyaushe kamar aiko masa da manzon mutuwa. Ba a san mai gida irin ga irin wannan. Zai shigo gida ba sallama, sai dai ya doki kyaure ko ya bi abin zuba shara, sai gidan kuma kowa ya shiga cikin taitayinsa a yi shiru. To ba a san wannan, ana so a saki jiki. Annabi alaihi salam akwai ran da an tafi yaƙi ma da matansa, sai suka gan shi a wani fili suna tsere da shi da Nana Aisha radiyallahu anha. Dama a gida ya zo ya tare tana taranta ya ɓaci, to ba zai tambaye ta me ya ɓata miki rai ba. Dama abin da ake sai ka yi ƙoƙari ka cire wannan ɓacin ran. Sai shi a ai kwa kamata a yi tsere mu ga tsakanin mace namiji wanne ne yake wa yake tsere wa wani. Shi sai aka yi a tsakar gida. To lokacin ba ta yi ƙara kauri ba, sai ta tsere wa Annabi alaihi salam, sai ta dinga munna ta tsere masa. Munna da ta fara sai zara jikinsa ya fita, daman su ke tarbe da ɓacin ran. To ran nan an yi tafiya yaƙi, sai ya ce a yi tsere. To da aka yi tsere sai ya tsere mata, za ta ɓata rai, sai ce hazihi bitilka, ɗaya da ɗaya, sai ka sai ta sauko. To haka ake yi. Sannan suka masa tambayoyi, waya ya soyayyar mu take a cikin zuciyarka? Sai ce kamar sarƙar da ta rikici, ta ga ba za ta warware ba. To haka ake. To don haka mai gida wayannan abubuwan zai dinga yi, ko wani aiki zai sata, ce wance zo ki min aiki iri kaza, amma fa ba don sa aiki ba. Sai ai ka isa ka sa ne, sai ba komai. Da hikimomi ake bi. Sannan su kuma mata sai su lura da fasalihatu qanitatun hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Salihan mata masu biyayya, masu kiyaye gaibi, za su kiyaye al'aurarsu, ba taɓa sauraron wani ɗa namiji ba. Za su kiyaye dukiyar miji, ba za su bari wani abu ya same ta ba. Za su kiyaye mahaifarsu, ba za su bar wani abu ya shiga ba, ba kuma za su ɓoye ɗan wani gida su kai shi wani gida ba. Sannan ta zama mutuniyar kirkin da in nazara ilaiha sarratu, in ya kalle ta sai farin ciki ya shige shi. Wa in amarha ada'atu, in ya umarce ta za ta yi masa biyayya. Wa in gaba anha hafizarhu fi nafsiha wa malihi, in kuma baya nan za ta kiyaye kanta, mutuncin kanta, ba za ta saurari wani ba, kuma za ta kiyaye dukiyarsa. Wannan ana buƙatar sa a gurin miji da mata. To sai kuma na biyar shine ihsan min at-tarafaini, kowanne ya zama yana kyautata wa ɗan uwansa. Shi ya kyautata mata duk hanyar da ake cewa kyautatawa, ita ma ke kyautata masa. Duk abin da mace take da buƙata na kwalliya, na buƙatunsu na mata, na wata-wata, ya zama yana kiyaye wannan abin, yana ba su, yana kawo musu abin da suke da buƙata. Sannan abinci ya dinga kiyayewa, irin abin da zai mata daɗi shi zai dinga ƙoƙari. Sannan idan tana yin wani abu da take so ko shi baya so, ya dinga haƙuri har ya saba wa kansa, saboda ya cicciɓo ta, wato ya ɓaɓɓako ta daga danginta ya dawo da ita gurinsa. Don haka hatta abincin da take ci kai ya ce ya hana ta, ya ƙoƙari ya mata isari, ya haƙura har ya saba da natan da take yi, ita kuma ta saba da nasa. Ana son a samu wannan. Ba kuma ihsani da ya wuce ihsani a gidan aure. Shi namiji ya kyautata mata i komai. Ina ta gaya mana irin yadda maza suka yi. Akwai Mansa Musa, basarake ne da aka yi shi a tsohuwar daular Ghana. Ya tafi aikin haji. Tafiya aikin hajjin nan wajen da wajen mutum 60,000 ya tafi. Duk ƙasar da ya je sai kuɗin ƙasar ya karye, so da kuɗi ya tafi manƙudai. Sarakunan ƙasashen Laraba zuwa ya dinga taimaka musu da kuɗaɗe. Sai da ya shigo wannan sahara, uwa uwar sahara na cikin dare, sai mai ɗakinsa ta ce ita fa wannan daren ba abin da take so banda ta yi kurme a cikin kududdufi, kuma a sahara inda makwarwar ruwa ya tafi zinare. Sai ya kirawo babban wato zaginsa, ana ce shi Farwa. Ya ce, Farwa, tun da nake mulki ba taɓa gajiyar da ni ba ban da yau.
Matan nan a cikin sahara ta ce wai wanka take so ta yi a ruwa. Ta guri haka mai faɗi, ya ce bayi su fito. Ai ta haka aka yashe gurin. Da aka yashe gurin, sai aka je aka samu wani abu shi budu, kamar ruduwa yake. Ina jin watakila ruduwa za ta ɗan wahalar sani ko? Amma ai an san strawberry ko? Strawberry wanda yara suke sha ɗin nan. To shine ruduwa, Larabci suna kiransa kama'a. Ko a ce da shi farawila. To irin wannan shi kuma in aka narka shi kamar kendir yake, sai zama ruwa. To gashi nan fantsar a cikin gurin, aka ɗebo aka dinga zubawa, aka dinga zuba, sai sa kunna wuta. Da aka kunna wuta, nan da nan sai ta ƙone, sai ta zama ruwa bundum. Sai ce to kuma a je a ɗauko salka guda 300 a zuba. Ana zuba sai ruwa ya tashi swimming pool. Sai aka zo aka sa gwado aka kewaye gurin. Ya ce ranki shi daɗe. Sau zo ke da ke da bayi aji. Sannan da ta taho ana yi mata takawa ki lafiya. Ta shiga ta yi wankanta yadda ranta yake so ta fito. To haka ake wa mace. Haka ake mata, kyautata mata. Sai kuma shi khalifa na Andalus, shi ma lokacin da Sakar Quraysh ya koma can a cikin zuri'arsa, shi ma wani ya je ya auro balarabe ya ƙauye mai kiwon shanu. Sai da aka zo tana tsakiyar jin daɗi a fada, sannan kawai sai ta kama masa kuka. Menene? Ya ce wallahi banda sai da nono ba abin da nake so. In zo a kawo ƙwarya, a kawo fefe a rufe, a kawo tarre in ɗora, in ɗauko kata in saka, a ita siyan nono. Kuma gashi shine su khalifa a gurin. Ta dinga kuka, sai wani ya ce ba komai. A cikin gidan sarauta nan da nan aka yi rumfuna, aka tada kasuwa ta ƙarfi da yaji. Aka yi tata, aka yi mata ƙubba, aka sa mata kujera, aka kawo ƙwarya, aka kawo nono, aka ajiye. Sannan a dama da ita aka jera matan wazirai, su ma aka yi musu tasu rumfar, aka ba su nonon, waɗannan ma aka yi. Sannan mutanen gari da muƙarrabai aka ce su ta shigowa matansu, ana ta tururuwa gurinta, nono nake so ta zuba wannan, dakata gawa wannan, ta dinga yi, nata ya ƙare, ke naki bai ƙare ba, kawo in sayar miki. Ta karɓa ta sai da ta gama kaf, sai wannan ƙanwar ta wuce, shi kenan sai ta koma gida. Haka ake wa mace, ta ji cewa gidan mijinta ya fi gidan ubanta jin daɗi. Haka ake to, wannan haka ake so maza a kiyaye wajen yi wa mata wannan. Sannan su kuma su zama suna kyautata wa miji. Akwai matar da wata babar mu take mana, take wa iyalin mu faɗa cewa wance ta taɓa kiwata sa, sai da sannan ya riƙa, gobe za ta bayar a kai gidansu a sayar mata, a kawo mata kuɗin. Ana sallar isha sai kishi ta turɓune, za ta tada hankalin mai gida. Saboda wannan, da mai gidan ya zo bayan sallar isha ci abinci, sai ta durƙusa ta ce masa, na kiwata sana, gobe zan kai shi gidanmu a sayar min, amma na fahimci wance za ta tayar maka da hankali saboda wannan, saboda ka na baka son ka bata, in ta karɓa ta sayar. Sai ta ya karɓa, ya ce to wance ki zo, wance ta baki, sai na karɓa. Ta karɓa ta, sai ta zuba kuɗin aljihu, saboda kar ran mijin ya ɓaci, sai ta haƙura. To wannan haka mata suke. Sannan kullum za ta dinga mijinta addu'a ta alheri, cewa Allah ya saka masa da alheri. Ƙaramin zazzaɓi da ƙaramin ciwon kai da ƴar ƙaramar fitina a gari ba ta hana shi fita don ya zo ya rufa musu asiri. Da wanda ya kawo sai ta gode masa. Kuma sannan da wanne ne za ta fita daga cikin sufar 'yan wuta. Domin mata siffarsu ta shiga wuta shine butulci ga mai gida. Haka ya faɗa alaisan haji abin nan sallar da ya sallar idi, ya dafa kafaɗar Bilal, ya dinga tafiya sai da gurin mata ya ce ta saddaka na ma'asharan nisa, ku yi ta sadaka ko mata, domin na ga ku ce mafi yawan 'yan wuta. Masallaci ya ruɗe, sai wace ta miƙe ta ce ya Rasula, me zai tara mu a wuta? Sai ce abu biyu, ya kasurna la'ana wai kafurna al'ashira, suna yawan batsa, sannan ko suna bice mai gida. To amma za ta dinga yi masa addu'a, Allah saka masa da alheri, Allah ƙara buɗe, Allah karɓa abin da ka yi, shi kenan. In ta ga alamun babu ta same shi, Ba za ta yi fushi tafi gidansu ba. Wanda mu nan ƙasan mun san duk iyayenmu da kakanninmu haka suka dinga yi. In mai gida ya samu rashi, sai a shekara 2 ba shi da shi, amma wacce ta haife ta ma ba za ta sani ba, saboda ta san za ta zauna a kabari. Shi sa mata suka yi wannan. To sai ta dinga abin da ta yi wa kanta, sai ta ce ta bar masa. Ubangiji, sadaka na yi, na ci da kaina, na ci da 'ya'yana, amma sadaka na ba mai gidana. So da haka duk abin da ake bashi na ya ci da iyali, haka Allah zai rubuta masa. Ita kuma Allah zai rubuta mata lada biyu, sadaka da sada zumunci. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulunci. Abu na shida shine ta ƙaddarawa. Shi namiji ya ƙaddara mace da ya ce yana santa, ta ce tana son sa, domin kasada ta shi ba me ake ƙirƙirawa ne a ji ƙwarinsa, ƙwarya ce ko tukunya? Eh, ƙwarya ko? To ba haka ba ta ƙirƙira ba, ta yi kasada kucin ta ce ta da ya aure ta, kuma ta yadda ya zama mijinta a lahira tunda aure ta zaɓa. To sai ya ƙaddara wannan abin da ta yi masa. Saboda haka shi ma nasa iyayen sai sun ƙaddara wannan da ta zaɓe shi, domin ko sarkin Santambul ne shi, ko ya fi ƙaruna kuɗi, ko shi ne sin zama na Indiya, to in ba ta son sa ba za ta, in za a ɗaura mata ƙafa sai ta kunce shi tayar. Ƙauna ce ta sa ta karɓa. Ita kuma sai ta duba, akwai mata da yawa, amma sai zaɓe ta ya ce na son ta. To yayi mata abin da ba za ta iya biyan sa ba. To kowane zai dinga ƙaddarawa. Sannan ita shi zai dinga ƙaddara iyayenta da suka ɗauka suka bashi, sun yarda cewa ɗan arziki ne. Ba mai abin da yake al'aura ga gida irin ya mace. To da suka bashi sun yarda zai rufe musu wannan al'auran, sannan kuma su fifita ta a kansu ba. Da sun yarda ta fi shi ba za su bashi ba, sun daidaita shi da yarsu. Kuma sannan sun zaɓe shi akan dukkan ɗa namiji wanda da sa'annin san aka ba su za su karɓa, ba a ba su ba aka ba shi. To sai ya ƙaddara wannan abin ya dinga girmamawa. Saboda haka abubuwa da dama za su taso saboda wannan, sai kau da kai, sai ya haɗiye, sai ya ƙyale ta. Wannan su ne abin da ake buƙata. Sai kuma wadda da rahama, ƙauna da kuma tausayi. Shi yana ƙaunarta, yana tausayinta, ita ma tana ƙaunarsa, tana tausayinsa. In kowanne yi wa ɗan uwansa wannan, to za a girba abin da ake so a girba. To sai kuma haƙuri, a yi haƙuri da juna da kuma kiyaye shu'uri. Me shu'uri? Shine gudun zuciya. Kada e wani abu wanda zai taɓa mata zuciya ta bace daɗi ba, shi ma kare abin da zai taɓa mata, kar ta yi abin da zai taɓa masa zuciya ba ta ji daɗi ba. Kamar yadda Nana Asma'u ta yi, Annabi sai ya nemi ta haura kumi a taho da ita, ya taho a ayari, sai ta ce ba za ta hau ba. Ta san ba ta tuhuma Annabi alaihi salam. Shine kuma ita ce yar babban abokinsa a duniya, sai na Abubakar radiyallahu anhu. Sannan ita ce yar mai ɗakinsa Aisha radiyallahu anha, sannan mai ɗakin abokin wasansa Zubair ibn al-Awwami, amma ta ce ba ta hau ba. Dalilinta ta ce akwai ayarin maza da yawa, wataƙila a Zubairu ba zai ji daɗi ya ganta tsakiya ba. To ka ga macen arziki ba ta je ta hau a daidaita sahu ta haɗu da maza ta zauna ba, domin mijinta gani ba zai ji daɗi ba, ko ta hau a caɓa da makamancinsu. Duk abin da zai iya taɓa masa zuciya, to sai ta kiyaye wannan abu ita. In an samu wa'annan, shine abubuwa suke tabbata. To sai kuma wafa'i, shine riƙe alƙawari. Riƙe alƙawari, kada mutum ya zo ya auri mace, ana zaune a haihu a yi komai, wata rana kawai sai wani ɗan tsubbu, wani ɓatacce ke arziki ba. Shikenan ta haifa masa 'ya'ya takwas, 10, wai duk 'ya'yan ba arziki ba ne. Sai ya fara kurangedu, yana abun nan, yana fara kurangedu, yana ta abun nan, yana ta dabaru. In ta yi abinci ce ya yi gishiri da yawa, ya yaji da yawa, ta zabga dai mai yawa, ta yi kaza kaza, ya samu wata kafa da zai ma ya fake da agana ya sake ta, wai ba zai arziki ba saboda wani ɗan tsibba ya gaya masa. Bayan duk da wancan zaman da ida ita, to ba a san wannan. Wani ya taɓa zuwa ce sai na Umar radiyallahu anhu, na ga matata ba na ƙaunarsa, zan sake ta. Yace aina alwafa, ina alƙarƙi alƙawari? Ka lura da lokacin da kace kana so ta yadda da kai, a tafi ai nisa, sannan ka zo ka yi mata haka. Ba a yin wannan. Ita ma kuma haka so ake. Idan mace ta gamu da larura, to mijinta ita rairaye ta sama da ran da take amarya.
Shi ma in ya gamu da larura ta tarairaye shi sama da yadda yake ango. Wannan ita ce ka'idar musulunci, shine taskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Amma inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. Sai masu tunani ne suke samun wannan. To wannan su ne abubuwan da zan iya gabatarwa dangane da harkar ma'aurata a kiyaye. Sai abu na ƙarshe shine kiyayewar iyaye da ɓangaren miji da ɓangaren mata, kada iyaye su dinga sa baki a gidan auren 'ya'yansu. Yanzu akwai jihohin da aka fara gujewa aure saboda iyayen suna sa musu baki. Ko mu nan yanzu aka tara mafi yawan kudancin nan namu, akwai jihohinmu na kudu, kudin arewa. Ba yanzu na faɗa duk na san kun hararo su. Mafi yawan mutanen mu can suke gudu su yi aure. So nan suka auren ba mai sa musu baki, ba ƙawaye da za su ga matar, ba ƴan uwanta za su ga ta, iyayenta ba su sa musu baki ba. To da haka iyaye su daina sa baki akan tafi da gidan yarsu. Kada mazaje iyayensu sa baki wajen tafi da gidan da ɗansu yake yi. Idan ɗansu izo ina kulawa da matarsa, ina kiyaye ta, sai su sa masa suna albarka. Ai ya zama bawan ta shanye shi ta yi. Dan akwai wata uwar ma da ta zo kusan sai ni ne na shiga tsakani. Wai ɗan ya aure shekara 9, wai ba a zo an shiga tsakaninsu ba, ta ce ta shanye min ɗa sai ya sake ta. Ta ce abin da ake addu'a a samu banda jahilci, ta ce ba ta yadda ba sai sake ta. Tun da na gama haihuwar ɗana na raine shi, wata ta zo ya wata shekara 9 da ita ba a shiga tsakaninsu, ai ta mallake mun shi. To ga bai kamata iyaye su saka baki a irin wannan ba. Sannan gidan mazan su gidan matan su ma kar su dinga saka baki, ai za a yi biki guri kaza, ki taho ki tafi, ki zo ki tafi. Ko wani abu ya faru sai wata zakakura ta shigo gida, ya ban ga wance ba, to ta fi haifar da fitina. In an jima ai bai kamata a ce wancan har yanzu ba ta zo ba, to sai a harzuka iyaye su kuma sai su shiga wannan. To anan ake gane mace mai hankali. Misali, idan za a yi biki, ai rana ake sawa, ko in an yi haihuwa ai akwai ranar suna. To amma mutuwa fa ba a sawa. To anan kake gane mace mai hankali, tana wani gari, wani nata na wani gari, bagatatan sai i mutu. To in ba mai hankali wace sai ta ce sai ta tafi, ko wani irin hali ake, ba ruwanta da aljihunka, ba ruwanta da hanya, sai ta tafi. Sannan masu ɓata sha'ani su kuma ce ai har yanzu wance tana hanya ne, to sun kunna fitina. In an jima wance kwa ta zo, a'a ai bai kamata a ce kamar wance an bata zo ba. To in ta je me za ta yi? Ita ba gafara za ta yi masa ba, ba abin da za ta yi, ita ma za ta zauna a dinga wanke shinkafa ana tana ci kurin, shikenan. Amma sai ta tada hankali akan wannan. Amma mai hankali ta san ba a sa rana ba, bai yi taro ba, bai yi adashi ba, sai ta ba a nitse, in lokacin da ya samu dama sai ta je. To irin wannan duk su ake so a kiyaye, sai mutane su zauna lafiya, sai gidaje su zauna lafiya. A inda iyaye kawai suke sa baki, sai inda za su sasanta, sai inda za su gyara. Annabi alaihi salam ya taɓa shiga, sai ta da na Fadima radiyallahu anha cikin tashin hankali, sai ce mata ina yake? Sai ta ce ai ya fita, amma ransa a ɓace. Annabi alaihi salam sai ya fito, yana zuwa sai ya tambayi wani, ce ina ka ga Ali ibn Abi Talib? Sai ce yana cikin masallaci. Yana zuwa sai ta da shi a ƙasa yake a kwance. To a ranar ne ya sa masa suna Abu Turab. Ya ce Abu Turab tashi mana, tashi mu tafi gida. Ya lallaɓa shi, suka je gida, ya sasanta su, ce kan in ƙara je kaza kaza kaza, suka koma daidai. Amma bai tambaye ta me ya miki ba, bai tambaye shi me taimaka ba, bai buɗe wannan ba, kawai kashe wutar ito haka ake, alayhi salatu wassalam. To da shi ake koyi. Sannan kuma in an zo harkar biki sai a kiyaye abin da ba zai taɓa Allah ba, balle fushi ya zara hannunsa a ciki. Annabi alaihi salam ya aure da Nana Fadima radiyallahu anha. Wato in yana son ‘yan matan hurul ini su sauko duniya su ga saboda bikinta, wallahi sai an yi. In yana so a rufe duniya da koren haske, rana ta daina zafi, duniya ta yi wani irin samfur, wallahi za a yi. Amma bai yi ba, sai ya riƙe ragamar auren a hannunsa, bai bar wa mata ba, don ya koya wa maza irin wannan. Da izininsa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, Har kai ta gidan miji ya ware wanda za su kai ta, duk aka yi komai, kuma ya shirya liyafa wadda aka yi ba ta haɗuwa maza da mata ba, kowa ma yana gidansa, ya wanda suke gurin aka ba su kan raƙumi ƙwaya ɗaya ya ɗauka, aka gyara shi, aka dafe shi, aka ragwagwabe shi. Amma wannan kan raƙumin saboda alfarmarsa da albarka, sama da mutum 300 ne suka ci kuma suka bar shi kan wa taɓa ba. To an koya wa mutane irin waɗannan abubuwan. To haka ya kamata gidaje su kiyaye akan wannan. To in an yi wannan shine za a girbi abu guda ɗaya, shine kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya. Shi yasa ake aure in an bi irin wannan sai a shekara nawa. Akwai wata kakarmu yanzu tana nan, shekara ta 80 a gidan miji, 80. To kaga irin wannan ake so. In an yi aure da kyar za ka ga wanda ya mutu, da na iyaye da kakanni da kyar za ga aure a mutu. Amma yanzu aka yi aure 100, kafin wata 6 wajen 70 babu. Saboda ɗore da fili ne, ba don Allah aka yi shi ba. An je garin bukukuwan an taɓo Allah, an damo fushin Allah, wanda in ka ce Allah sanya alheri ma sai Allah ya maka hukuma domin izgili kai wa Allah. Ya kamata mu kiyaye wannan. Dan Allah dan annabi, mazaje mu kula. A ce mun ɓaci, a zo biki, uwar miji ta zo, uban miji ya zo, uwar mace ta zo, uban mace ya zo, ƙawayen amarya su zo, abokan miji su zo, har a dinga rawa ko inda Indiyawa suke, wai ya ɗauke ta rungume yana juyawa yana sumbanta ta cikin mutane. Wanzu musulmi ma yi wannan, wanda Annabi alaihi salam yake cewa alhaya'u khairun kulluhu, kunya alheri ce tsuranta. Sannan al'imanu wal haya qurina jami'an, da imani da kunya a sarƙe suke, in aka rasa ɗaya ba ɗayan shi ma. Ya kamata mu kula. Sannan uwar mace tana fa da nauyi. Abin da nake so mu nuna mana mu gane nauyin wannan, idan mutum ya auri mace aka ɗaura aure, ana ɗaura auren sai ya sake ta, to in ya ga ‘yarta zai iya aurenta. Amma ita ‘ya daga ran da aka ɗaura aurenta, ana ɗaurawa in ya ce ya sake ta bai isa ya auri wata ba. To wadda take da wannan kimar ita kuma zai zo ya rawa da ita? Dan Allah mu lura da wannan abin, irin nauyin da shari'ar musulunci ta ba uwar mace. Amma turawa sun zo da abubuwa, mutanen kawai an zo an ɗauki wannan ɗabi'un ana ta amfani da su, abubuwa sun rikice wa duniya. Ku ga irin bala'in da muke ciki yanzu, da rashin lafiya iri-iri, da rashin zaman lafiya, da abubuwa ga su nan ba za su ƙirgu ba. Saukanmu daga gwadaban da Annabi alaihi salam ya ɗora mu shi ya haifar mana da wannan. To ya kamata mu kula, mu sani za mu zo gaban Allah subhanahu wata'ala, zai tambaye mu akan duk abin da muka yi. Sannan mutum ya hau siraɗi za a tsaye da shi. Shi sa lokacin da Annabi alaihi je Banu Zafar da la'asar, ya ce Allah dan Mas'ud ya karanta masa Qur'ani. Yana zuwa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin waje ina bika ala haula'i shahida. Sai duba ga idan Annabi alaihi yana hawaye, sai ce hasbuka hasbuka, ya isa. To babbar magana ce, duk wanda ya hau siradi sai an tsaye da shi, an tambayi Annabi alaihi salam, sai an zayyana rayuwarsa kaf da iyalinsa. A tambayi Annabi alaihi salam, haka ka zo masa da shi? In ya ce yayi daidai to sai ya tsallake. In ya ce gaban kansa i, to ko dan waye shi sai ya yi juyin guduma shekara 70 kafin ya tadda daban jahannama. Mala'iku ma sai sun yi zabarinsa. Saboda haka Annabi alaihi salam ba ƙaramin ba abin wasa ba ne. Allah ya aiko shi da wannan saƙon, ya zo da shi alaihi salatu, ya aiwatar a aikace, ya kuma ja hankalin ya nuna mana. To kuma a zo a ce ba kan wannan ake tafiya ba, in an yaka ba kyauta ba. To ya kamata mu koma kan hanya mai abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi. Sannan a ƙarshe dai, shi aure da ake yi musamman ga ɗa namiji tanadi ne da gudunmawa. Shi ma ya mace iyayenta tanadi ne da gudunmawa. Shi ya tanadinsa, abin da ya gaza ‘yan uwansa su ba shi gudunmawa. Ita ma iyayen sun yi tanadi, su ma ‘yan uwanta su ba da gudunmawa. To in haka komai shine ke iya tafiya daidai, ba a baro mutum shi kaɗai. Dan nan ƙasar da mun san idan an zo aure, dangi in suka dinga tarawa ɓangaren mace abubuwan buƙata na biki, Sai ga abin da za a kai mata gidan miji baya kaiwa rabi, sauran dirara an aje su da dangi suna da zuciya sun yi wannan. Shi ma namiji haka ake masa. To wannan ya kamata mu koma. Sannan waƙoƙi da ake na biki kuma muka bar su, wanda suke tada nishaɗi, wanda suke akwai manufa a cikinsu, ana yi wa 'yan mata in sun taho a tafi gidan miji ana yi wannan, duk su ma mun bar su, sai muka shiga wani abu daban. Da ko in aka ce wannan iyayenta ba su tsawwala ba, an ba da ita bisa sauƙi, in za a tafi da ita gidan miji za ga ana waƙa na azzikire Muhammadu, ga baiwar Allah mun kawo, ya ce ɗan akushi a bawa annabi, ɗan faifai a bawa annabi, ɗan ludayi a ba annabi. Sai ga mata ta katanga, wata ta ɗauko turmin atamfa, wata ta ɗauko mayafi, wata ta ɗauko ɗan kwali, wata ta ɗauko fefe, wata ta ɗauko kwano, wata ta ɗauko ƴar. Haka kafin a kai ta gidan miji an tara dukiya maɗuɗiya, tunda ce aka yi a bawa annabi, kowa ƙoƙari ke kawo. Sannan za ka ga mata sun taho in za a kai amarya, wata ta riƙe tsintsiya, wata ta riƙe taɓarya, wata ta riƙe bulugari, wata ta riƙe muciya, wata ta riƙe randa. Musamman a ƙauye ana tafiya, kowace munna take tana jin daɗi ta ba da gudunmawa a aure, ko gobe alƙiyama za ta ɗauki garan nan na Fatima radiyallahu anha. Ya kamata ce mun kula da irin wa'annan abubuwan da duk iyayenmu suka tafi a kai, ƙaunar Allah ce ta sa suke irin wannan. Saboda haka a ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa alheri a wayannan aurarraki da angwaye da amare. Allah ya sanya alheri a cikin auren, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa ulfa a tsakani, ya ba da zuri'a saliha ɗayyiba kasira. Dukkaninsu Allah ya ba su wadatar zuci, ya kuma ba su wadatar aljihu. Sannan mahaifansu kuma duk abin da ake da buƙata Allah ya hore musu, kuma Allah ya faranta musu da auren, su ji cewa gara da aka yi, Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su lada. Abinda Annabi alaihi salam ya alkawari, wanda ya reni 'ya'ya mata biyu kuma yi musu aure, za su zame masa sutura da garkuwa gobe alkiyama wajen shiga wuta, ba zai shiga wuta ba. Muna fatan Allah ya baka wannan alkawarin da Annabi alaihi salam ya, Allah ya ba uwar ya ba uban wannan abin da ake na tarbiyya. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafara ga musulmi baki ɗaya, masu rai da wanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk musulmin da yake da lafiya, Allah ya inganta lafiyar, ya kuma ba mu ikon tafi da lafiyar inda Allah yake so ya yarda. Marasa lafiya ko masu yi a tsaitsaye, da wanda bai san ma suna da ita ba, da wanda suke kwance a gida, da wanda suke asibiti, Allah ka mayar kafara, kuma Allah ka sa musu waraka mai ɗorewa madal hayat. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna da ita lafiya. Fitintun da suke cikin duniyar musulmi Allah ka fidda mu, Allah ka yi mana magani. Musifin ƙarshen zamani Allah ka yi mana magani. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'an mu, Allah ka shirye al'ummar musulmi, ka hore mana tsoron Allah, ka hore mana ikhlasi, ka hore mana aryahiya, ka hore mana san alheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Allah ya amfanar da mu. Allah ya saka kowa da alheri. Abu na gaba, zan nemi Professor Ibrahim Mai Bushra 'yan mintuna i mana ɗan ta'aliki, sai kuma Sahara, tunda na ga gashi nan mutane sai shiga cikin riga suke, sanyi ya fara kaɗa. Professor, bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To kamar da aka saba, kusan shi muhadara ta malam in yayi, babu wani wuri da baya tabawa. Ba wani janibi da zaka ce baka gane shi ba ko baka ji ba. Sai dai hankalinka baya nan. Saboda idan aka yi, in dai shine lecture, na fi son a ci kawai tashi kawai aka yi, kowa ya ci na ji zan je in yi aiki kawai a tafi. To amma tun da wataƙila su amaren ba sa nan da angwayen, bari an faɗi Wasu abubuwa da ya kamata guda biyu uku ya kamata a ce sun riƙe su. Na farko, duk wanda ya saurari lecture nan zai gano cewa malam yana magana cewa auren nan ibada ce, ibada ne, ba ta more ba ne, ba sharholiya ba ce aure. Saboda haka shi in za a yi wannan ibada sai an samu kyakkyawan niyya tsakanin ma'auratan nan, da miji da mata. Kowanne ya kyautata niyya tsakaninsa da Allah za a yi auren nan don abubuwan da malam ya faɗa ɗin nan, wanda tsarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba a yi ba, to za a dawo a yi, a gyara wannan niyyar. Ita niyya ba a makara da ita. In mutum ya gano cewa bai yi kyakkyawan niyya ba, zai dawo ya gyara. Wannan babban magana ce. Aure ba wasa ba ne, a kuma a yi dan Allah. Innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan ya kamata ma'aurata su san wannan, su biyun gabaki ɗayansu, da angwaye da kuma amare. Sannan abu na gaba shine haƙƙin da yake akan mata. Tunda nan gidan matan ne muke magana. To babban haƙƙin da yake kai, kun ji malam ya faɗe su gingima gingima. Ba wani haƙƙi da ya wuce mace ta wa mijinta biyayya. Yawwa, yawwa, manzo Allah da ya ƙirga abubuwa sallallahu alaihi wasallam cewa yi, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa zakat malaha wa hajjat baita rabbiha, sai ce wa ata'at ba'alaha. Sai dai faɗi na Allah guda huɗu, duk aikin da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala, da sallah da azumi da zakka da haji, sannan sai ce kuma ta bi mijinta kuma, saboda biyayya ga mijin nan wajiba ce. Saboda haka wajibi ne a yi wa miji biyayya, a girmama shi, a mutunta shi. Biyayya nan ba tana nufin kawai kamar da malam ya faɗa shi kaɗai mijin ba, a'a, tana tsallakawa har ga 'yan uwan miji, mahaifan miji, yayyen miji, 'yan uwansa gabaki ɗaya. Wannan biyayyar, wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine kin baro gidanku kin zo gidansu, gidan da ba a nan kika rayu ba, ba ki saba da mutanen gidan ba. Saboda haka wajibi ne ki kula da al'adar gidan. Yawwa, ya a gidan ake yi, ya ake wa manya, ya ake wa yara, ya ake wa tsareku a gidan. Ki gane wannan, ki haddace su. In kika gane kika haddace su, ki zama kina gudanar da rayuwarki yadda suke gudanar da rayuwarsu a gidan, sai a samu zaman lafiya. Wannan wajibi mace ta san wannan. Sannan abu na gaba shine kada mace ta shiga wa da miji wanda baya so ya zo gidan. Duk wanda miji baya so ya zo gidan, to kar a ce da shi sai ya zo. Wannan manzon Allah ya ba da wannan umarnin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da ka la budda ne a kiyaye wannan. Sannan abu na gaba a cikin gidan, kada mace a matsayinki na mace ki yadda mijinki ya shinshino na abu wanda ba shi da kyakkyawan ƙanshi. Duk wani abu mai wari a gusar da shi, duk wani abu mai ƙanshi a kusatar da shi. Ya zamanto duk hancin mutum, hancin mai gida ya dinga jin ƙanshi, kuma idanunsa ya dinga ganin ainihin wato tsafta, ya dinga ganin gyara a jiki ne, a wurin kwanciya ne, a tsakar gida ne, a ko'ina akwai tsafta. Har banɗaki, har banɗaki zamanto akwai tsafta a ciki. In an zo za a ga wuri kwasai-kwasai, ƙalƙal, an wanwanke, an goggoge, an shashafe shi. Yana cikin abin da ke jawo wato zaman lafiya tsakanin mata da miji, tsafta, cikakken tsafta. Duk inda ya sa idanunsa ya hango kyau, ya hango haske, ya hango ainihin wato tsafta da gyara. Duk inda ya sansana ya ji ƙanshi a cikinsa. Wata baiwa Allah, Umama, take wa ‘yarta wa'azi cewa kar ki yadda mijinki ya sheƙo abin da ba mai ƙanshi ba ne. Kada idonsa ya hangi abin da ba da kyau, kada ya gani. Yawwa, ita take share ta, ki zama masa kamar misalin ƙasa. Kuni lahu ardan, ki zama ƙasa gare shi. Yakun laki sama, Shi kuma sai ya zama kaman rumfa sama gare ki. Da kin yi ƙasa gare shi, shi ke tawazu, shi kuma sai ya zama kaman sama, sai ya rufe ki da alkhairansa da ainihin duk mutuncinsa da komai da komai. Da haka ma'ana kake masa girman kai, kake gwada masa isa, kake masa fanɗara da bankara, kake wannan. Mata ba sa yin wannan, ba san mata da wannan layi ba. Sannan abu na gaba shine ba san mata da tona asirin gidansu ba, gidan mijinta. Duk abin da ke afkuwa a cikin gida, to mace ba a san ta ji ko a gidanku kake faɗa, ko a gidanku kake faɗa. Yawwa, a cikin ɗaki a nan ake tonawa, a nan ake binnewa a cikin gida. Amma ran da ya zama to zaki ɗauki magana ta sirrin gida ki gaggaya wa al'umma har ya zama kin gaya wa shi. Shi sharrin wannan faɗa-faɗan, in mace ta zo ta gaya wa iyayenta an mata kaza, an mata kaza na saɓani, zo mu zauna, zo mu saɓani, kuma an kwana biyu za a je a gyara a zauna lafiya. Nan kuma kin zo kin ɓata shi a wajen iyayenki, sun sa masa wani suna daban, ko suna ganin sa a matsayin macucinki, ko da kun zo kun gyara su ko ba su san gyaran ba, ba san wannan gyara ba. So daga mace ba ta faɗa sirrin gidanta, har ga iyayenta ba ta faɗa, in dai ba abu ya kai cutarwa ba, cutarwa ta kai cutarwa. Amma ba haka ba, in an samu ɗan saɓani, in Allah da za a gyara, za a yi abin nan. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, ba a san mace zamanto wato mai mabarnaciya. Malam ya faɗi alkhairan ciyarwa, duk mun ji. To kar ta barna. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. In za ta ciyar, ta ciyar wato ba barna ba. Manzo Allah ya ce idan mace ta ciyar daga gidan mijinta, Allah zai ba ta lada. Yawwa, haka na shi wanda aka bashi gadin kayan abincin ya kawo mata, in ya kawo ta abu, shi ma Allah zai bashi. Saboda haka ba a sai ke barna ba, ta kiyaye wannan. Sabulinsa da ya kawo na wanka, mansa da ya kawo a alkinta shi, dan abin da ya kawo na abinci, a bi shi sannu sannu gurgudan halinsa, kada a yi masa barna a cikin wannan abubuwa din. Yawwa, ya zama kullum duk abin da yake ya kawo, ana girmama abin da ya kawo, ana gode masa, ana ƙarfafa gwiwarsa, ana masa kyakkyawar addu'a, Allah ta'ala ya ba da albarka, Allah ya ƙara alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina jin ƙarfin gwiwa zai ƙara komawa gobe yi wannan. Wannan aƙalla in mace ta kalli wayannan abubuwan a cikin abin da malam ya faɗa, ba su nake ta ja ba. Mata amare, kun ji abin da malam ya faɗa. Wannan wani ɗan wato talhisi nake yi kaɗan a cikin abubuwan, ɗan kaɗan ne saboda lokaci ba da yawa. A ɓangaren mazaje kuma, mazaje kun ji abin da malam ya faɗa, shi ma haka ne. Dole ku zama kun gyara niyyar ku, da wanda suke auren yanzu da masu yi aure nan gaba. A ɗauka auren nan ibada ne. Duk wanda yi shi dan Allah, ga abin da malam ya faɗa zai samu. An faɗi lada masu girma, masu nauyi, duk kowa ya ji. Saboda a gyara wannan. Sannan abu na gaba, ku mazajen aure, ku sani da kuka aure matan nan, annabi an tambaye shi, ya rasulullahi, ma haqqu imra'ati ahadina alai, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai annabi ce, an tut'imaha idza ta'imta, idan ka ci abinci, ka ci duk abin da ka ci, ka ciyar da ita. Yawa, wa taksuha idza tasaita, kai mata tufa idan ka yi tufa. Annabi ce, wala tadribil wajha wala tuqabbih, kar ka yadda mari kamar fuskarta, bari ka ɗauki itace ko abin nan kana jibgarta kamar wata ba mutum ba. A ce an samu mace ana ta an ɗau ice ana ta jibgarta ko bulala ana ta zabgarta, sai ka ce ba ɗan adam ba. Haka wasu suke tafi da harkar hakkin gidansu, babu rahama a ciki, ba tausayi a ciki, kamar ba ɗauko ɗan adam ya yi kawo gidan ba. So haka ma'aurata, ku sani wannan amanar da Allah ya baku, ‘ya'ya ya baku bayinsa, kuka karɓo su a wurin iyayensu, kuka halatta wa kanku farjinsu da amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Naka ba a kawo su don ku dake su ba. Malam ya gaya mana irin yadda manzon Allah yake zama da mata a gida, yake girmama su. Yawa, ma akramahunna illa al-karim, ba wani ke girmama mata ba sai mai girma, mai mutunci. Yawa, wa ma ahanahunna illa al-la'im, ba mai wulaƙanta mata sai kaskantacce, wulakantacce. Yawa, manzo Allah yana cewa sallallahu sama, yana cewa khairukum khairukum li ahli, fiyayanku fiyayanku a cikin iyalinsa. Ka sani cewa kai da kai aure, Farkon wanda Allah zai tambaya a cikin maƙota matarka, yawa, da ka zo da ita, sai ya tambaye ta, ita ce za ta yi shaida a kanka tukun ta farko kafin kowa da kowa yi. Ya kai mata? Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa suke masa abubuwa na saɓani, sallallahu alaihi. Gazali, Imam Gazali ya kawo, Annabi sai Abubakar ya ga wani abu a gidan ya tayar da hankali. Abubakar ya magana, ya haka yi wa musamman yarsa na Aisha? Sai Annabi ce, da'ahunna ya Ababakar, basu, fa innahunna yaf'alna akthara min zalika. Suna yin abin da ya fi haka ma suna yi, ƙyale su, da masu ce haƙƙin su ya yi musu wannan, a tafi da su a hankali, yawa, rifkan bil qawarir, a tafi da su a sannu sannu matan nan. Haka Allah yake so a yi musu wannan karamcin, a yi musu wannan abun nan. Wannan kenan. Mai gida ka sani, masu gida ku sani, abincin da ake a gida da ayyukan da ake a gida, su wanke kaya, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, duk wannan karamcin manzon Allah ne ya koyar da haka, amma bai wajabta musu haka ba. Sheikh Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, a nan ya ce Ibn Khuwaiz Mindad radiyallahu ta'ala anhu, a cikin manyan manyan malaman na Malikiya, ya rawaito ruwaya uku. Shin wai abincin da mata suke yi a gida da wanke-wanken da suke yi da sharar da suke yi da kaza kaza, wannan wajibi ne farilla a kansu? Yace magana uku aka kawo. Ta farko ce ba wajibi ba ne, sam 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 sam, ba wajibi ba ne gaba ki ɗaya. Ba inda manzon Allah ko wani nassin Qur'ani ya ce wajibi ne a kansu. Ɗaya biyu, ta biyu kuma suka ce a'a, ai wajibi ce, ai tunda ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya koya wa Nana Fadima ta koyi wannan, ta zauna a wannan gurin, lalle kan wajibi ne wannan aikin, sai sun yi wannan abubuwa din, amma cikin mutuntawa, cikin karramawa, ba wajibi ba, ba takurawa ba, ba kurustawa ba. Ta uku kuma suka ce a'a, ai wannan ihsani ne take yi, kamar na ma da ya faɗa, ihsani ne ta yi, in ta yi, ta yi shi ihsana. To mafi yawancin malaman ba akan haka suka tafi, hatta duk sauran littafan ba akan cewa ihsani ta tafi. Haka in an ɗan samu saɓani a gida na wani aiki ba ta yi ba, kai mai gida, in an samu ɗan saɓani na wani aiki ba ta yi ba a gida, to ka bi ta sannu sannu a hankali, ka gwada mata da Allah wannan abin da aka yi a gyara, ga yadda ake, ga yadda ake yi, a ci gaba da yi. Allah lada yake baki, a ji hankalinta, a gwada mata wannan, amma ba ya zama shine sanadiyya a ji haushinta ba ko a dake ta ba, bare kuma a ci mutuncinta. Mafi yawancin abin da ke abubuwa kenan, da an zo ba ce kaza ba, ya biki kaza ba, wani shi kenan ya je ne mata magana kwana kaza, ya je ne kula ta, yana shigowa gida a turbine, zai fita a turbine. Yaya Allah, bawan Allah, kai da Allah ya ce ka auri mata guda huɗu, ita kuma an ce ta aure ka kai kaɗai, kuma sai ka shigo mata gida kullum a turbine. Kai fa za ta gani hankalinta ya kwanta, kai za ta gani ta samu kwanciyar, ta samu nutsuwa, kai ne rahama a wurinta, kai ne jin kai a wurinta, amma sai ka zamanto ka shigo a turbine, ka sha kununka, ka fita, tana magana kana ansawa da kyar kamar kai ka halicce ta, tana ba daidai ba ne wannan. Shi sa manzon Allah ya tsaya sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke kiran yancin matan nan gaba ki ɗaya ba san manzon Allah ba ne, wallahi ba sani ba ne. Da mata sun san manzon Allah akan matsayin mata, da duk matan duniya sun ta wurinsa. Ai gashi nan Turawa da suke so makaranta sun gane yanzu. Yanzu akwai ba inda ake shiga musulunci irin America. Wallahi mata ne kuma suke shiga jingim, da ta karanta za ga daga manzo Allah ya ce wa mata, a da nake yi sake shi aka sani a ta hanya, sai ga sun dawo hanya. Ko na kwanan wata yarinya ta shiga musulunci, amma wallahi ta musuluntar da mata sun fi 100,000, wallahi sun fi 100,000 ta kaɗai wallahi, saboda tana ta gaya musu ga abin da manzo Allah ya koyar, ba gashi ya koyar da wannan. To ya kamata mu san wannan, mazaje mu tausasa wa matanmu, mu mutunta su, mu girmama su, kada mu yadda mu dinga cutar da su. Wallahi wannan amanar da mutum ya ɗauka, in ka wulaƙanta ta, ka tozarta ta, wallahi sai ta zama sanadiyar rashin arzikin duniya. Allah ya kiyaye mu kuma da lahira. Saboda haka aure ba wasa ba ne, aure ba shi ne ba ne. Mu yi hankali. Allah ta'ala ya sa albarka a wannan aure. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Wannan yara Allah ya musu albarka, Allah ya yassare wa mazajensu yadda su zauna lafiya tare da su. Allah ta'ala ya ba wa iyayen arziki mai albarka, Allah ya ƙara bunƙasa arzikinsu. Abinda duk malam ya faɗa da alkhairi muka ji, Allah ya sa bi aiki da shi. Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abbas sai ya zo a yi jawabin godiya.
Malam Abbas Tijjani Madabo. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamanmu da Allah ya ba su ikon zuwa wannan majalisi mai albarka, Farfesa Umar Sani Fagge da Farfesa Malam Ibrahim Azam Mai Bushra, da manyan bakinmu na kusa da nesa, duk da yanayin garin ga yadda Allah da ya yi za a yi. To mu ne muku barka da zuwa wannan waje, Allah ya saka da alheri. Abinda manyan malaman nan namu suka faɗa, ni na gaba ya tsaya ba ne akan su wayannan yara ma'aurata. Dukkaninmu abin ya shafa, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi ta kowane lokaci. Kuma kamar yadda suka faɗa, kullum mu ma'abota neman ilimi ne, abin ya wuce duk yadda za ka saurara ka ji. In Allah ya so ya yadda, za a ci gaba da gabatar da irin wannan lakca kamar yadda aka saba dama. Allah ya saka da musu alheri, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara musu lafiya. Abinda suka faɗa mana Allah ya amfane mu da shi gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah, addu'o'i gashi an yi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya samu mu samu gidajenmu lafiya. Ita wannan lacca don a sani, yau muna 7 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ta yi daidai da 22 ga watan Julai, ai, June, wato watan 6, 2026, don a gane ranar da aka yi. Kuma yau muna ranar Litinin. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kamar yadda aka umarcen, zan ba wa limamin wannan masallaci, Malam Abba, ya rufe kawai da addu'a don a sarraha, gashi har 11 ma ta wuce. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya maimaita mana. Akwai lakca in Allah ya sa muna raye ranar Laraba, wacce malam zai gabatar a taron ɗakin taro na asibitin Murtala, insha Allahu da safe. Sannan akwai wacce za a yi ita ma muhimmiya a jami'ar Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu University da take Gadon Ƙaya, jikin masallacin Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Muna gayyata kowa, shi ma da safe za a yi ranar Talata 30 ga wata, insha Allahu. Ana gayyata kowa da kowa. Tana da matuƙar muhimmanci wannan laccar da za a yi insha Allah. Allah ya ba mu ikon zuwa, Allah ya sa da mu za a yi. Allah ya taimaka wa malamin. Akramakallah.
Sallu ala nabi. Fa sa'a Allah ya sa ƙarshen mu imani. Wannan ƴaƴaye namu da waɗanda za a yi gaba ɗaya, da wanda suke shirye-shirye, da wanda suka kammala, da su da aka yi, Allah ya zauna mana da su lafiya. Allah ka zauna mana da su lafiya. Wanda za a yi kuma Allah ya ƙara albarka. Allah ya hore iyayen abun hidima. Kowa Allah ya masa yadda yake so. Salati 10 ga shugaba. Ya Rabbi aunan bi fara'ilil Qur'ani wa bin nabiyil Mustafa al-Adnani, ighfir li abdin muznibin ataka wa tub alayhi ma lahu siwaka, wa nazirun fi nazmihi wastaghfir la'allahu yanju gadan fil mahshar.
اغفر لنا ولجميع المسلمين، اغفر لنا ولجميع المسلمين، اغفر لنا ولجميع المسلمين، واجعل لنا من كل ريق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا، واجعل لنا من كل ريق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. يا ربي وانصر ديننا المحمدي واجعل هتام إزه كما أبدي، واجعل بنينا قرة العيون في دين والدنيا ويوم الدين. اللهم بركة الصلاة عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى خوره من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من الآملين، ولا تكل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. Cika da addu'a. Amin. Fatiha. Alhamdulillah.